Kabiru! Kabiru! Kabiru na! Taso faɗa magana. Kabiru! Tashi ka bani ajiya ta da na taɓa baka. Ajiya ta da na taɓa baka. Kabiru!
Yaƙin nan fa yanzu ya wuce magana kuɗi. Magana ce ta a fito a zub da jini, amma dai sai mun kawo jihar nan. A taƙaice yanzu dai abin da nake so ya kamata.
Ba yadda za a yi kenan sai an tafi da shi.
Dole ne, ai kar ku damu, yana ba mu haɗin kai.
Lokaci yayi, time yayi. Abinda nake so, ba na son mistake, ban san problem. Da kun je kawai ku ɗauko shi ku taho, saboda ba mu da lokaci. Ake ciki.
Sa laifina ne, ni ne dalilin da yasa duk muka shiga cikin wannan halin na guje-guje. Banda ma illan shaye-shaye, ta yaya zan yi tunanin zan iya sadaukar da mahaifina? Sai yanzu na gane cewa na yi jahilci, na yi hauka a baya.
Ka ci gaba da ajiye shi, in ka ga dama ka hana shi mutuwa. Banza, matsiyaci wanda zai mutu a cikin talauci. Wallahi tausayi kake bani.
Ban san me yasa Kebi yake son wai dole sai na yi tsafi da mahaifina sannan na zama mai arziki ba.
Wayo Allah na, momi, na shiga uku.
Baka duba agogo ba? Ƙarfe 3 dare fa yanzu, sannan yanzu ka dawo fa. Ina ka tsaya? Ina ka je?
Wallahi tun da nake ba a taɓa muzanta ni irin abin da aka mini jiya ba. Rabi'u, digiri ɗaya, biyu, uku, dakta ne fa ni.
Ni a cikin akwatin nan, dan na ga daga kana jiwa kana kallo na gaba ɗaya ka gigice.
Kin ga lambobin da na saka?
Wani lambobi?
Ai na miki alƙawarin insha Allahu zaki aure shi. Babu wanda zai miki auren dole a cikin gidan nan.
Hajiya, ki daina fa ɗaurewa ƙarya gindi fa. Kin san fa dad fa ba zai taɓa aura wa matsiyaci talaka diyarsa ba.
A zama na gaba akwai tattaunawa akan babban al'amari na maganar takarar Audu Mai.
A sanadin na kira kashe kaina, na gaza cikin ƙauna,